Ta jama'a, zaɓe fa ya zo wannan Asabar ɗin mai zuwa. Coach, na san su coach ana nan an wasa wukar aƙida.
Ai kamar yadda na faɗa maka, in dai ra'ayi nawa ne, to ina nan akan bakana na zaɓen Mai Tagiya a matsayin shugaban ƙasa. Shi ne ɗan jihata.
Wallahi ni to gara na je na zaɓi tsohon da kuke cewa wai mai gigi ne, ba ruwana da gigin shi. Na tabbatar idan ya kafa gwamnati, mai gidanmu zai samu maƙudan kuɗi, saboda haka za mu shana.
Kai Sani, na yi tsammanin kana da hankali, ashe baka da hankali? Kawai saboda ka samu kuɗin cefa ne shine kawai za ka goyi bayan tsohon da ba zai iya ba? Sani, baran sanar da kai abin da baka sani ba. Shi tsoho mai gigi ba shi da wani tanadi da yawa yankinmu na arewa, amma yankin su ya game musu tanadi. Mu nan da ya tashi zuwa rawa ya shirga saboda kawai ya raina mana hankali. Coach, kai ma ka ban mamaki. Kana ɗaya daga cikin mutanen da za su zama to masu asarar kuri'arsu kawai saboda Mai Tagiya ɗan jihar ku ne, shi da za ka ce kai ka zaɓe shi? To bara ka ji, coach. Takarar Mai Tagiya takara ce ta ɓata ruwa, ba ta gaske ba ce. Saboda haka kar ka zamanto wanda za ka mana asarar kuri'a ba garba ba dalili.
To kai wa kake so mu zaɓa?
Nesa ta matso kusa. Mutumin da yake da siffa ta shugabanci, mutumin da yake da siffa ta tausayi da jin kai, mutumin da yake da siffa ta arziki da kamala, mutumin da yake da siffa ta iya shugabanci da kyautata al'amuran yau da kullum, mutumin da yake da siffa ta son ci gaban ƙasa da kishin 'yan ƙasa da kawo sauye-sauye wanda ƙasa ta Najeriya za ta bambanta da irin halin da muka tsinci kanmu a baya. Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, a ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai alamar lema.